أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا عباد الله المخلصين. أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون. في جنات النعيم على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Kuma bai da
بيضاء لذة للشاربين. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar, wanda yau 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma shi ne dace da 10 ga watan 6 miladiyya 2017. Jiya mun kammala bayani akan aya ta 41, a ta 39 afwan, a cikin wannan sura, suratul Safat, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a sura ko kuma aya ta 40. Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayi magana akan nau'in azabobi da ake ma 'yan wuta a azan Allah wa ajarana, da kuma bayanin dalilin da yasa ake yi masu wayannan azabobi, to sai togace bayinsa na ƙwarai, ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah waɗanda suke nagartattu, ula'ika lahum rizqun ma'lum, to su suna da wani abinci wanda yake sananne, fawake shine kayan marmari, wahum mukramun, kuma su ababen mutuntawa ne da girmamawa, fi jannatin na'im, a cikin aljannatai na ni'ima, ala sururin mutaqabilin, suna akan gadaje suna masu fuskantar juna, yutafu alaihim, ana zagayawa akan su, bi ka'sin min ma'in, da mazubai waɗanda suke na giya, bayda'a farare tas, ladzatin lisharibin, masu daɗi ga wanda suke masu sha, la fiha ghaulun, babu sa ciwon kai tattare da su, wala hum anha yunzafun, kuma ba za su zamo sun yi maye ba, wa indahum qasiratu tarfi'in, kuma tattare da su akwai mata masu takaitaccen kallo, masu manyan idanuwa, ka annahunna baydun maknun, kai ka ce su wani kwai ne alkintacce. Wayannan ayoyi wanda aka karanta a halin yanzu, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana bayanin gwalagwalan ni'imomi wanda Allah ya tanada wa bayinsa na ƙwarai 'yan aljanna. Ya Allah ka samu a cikinsu domin rahamarka da jinƙanka da falalarka.
Kuma wannan abubuwa da aka zana mana kace kamar su ne ƙarshe ta fuskan jin daɗi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi tanadin wannan don ya zamo sakamakon ɗa'a da biyayya da baya suka yi ma Allah a rayuwa ta duniya. Aya da take kafin wannan sai aka ce wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. To nan da aka ce tujzauna, ba da komai ake saka maku ba. To wannan za mu ce khassun bi ahlin nar ko kuma amun ala jami'il ibad? Wannan da aka ce ba da komai ake saka muku ba sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. To idan mun ce abin ya taƙaita ga 'yan wuta ne, to ita wannan illa sai ta zamo cewa istithna'i ne wanda yake munqati, sai zamo lakinna ibadallahi almukhlasin falahum kaza wa kaza. To idan mun ce wannan da aka ce wa ma tujzauna ana nufin da su wanda suka shiga aljanna da ma 'yan wuta, to duk sakamako ne saboda abin da su kasance suna aikatawa. To wannan sai zama istithna'i muttasili kenan daga cikin wancan jam'i da haɗaka, to an ware bayan Allah na ƙware. Yace illa ibadallah, sai dai bayan Allah al-mukhlasin, wanda suke nagartattu tsarkakakku. Wannan mukhlasina ta cikin wannan sura wanda za mu sake samun wata a gaba, malaman ƙira'a sun yi saɓani ta fuskan karantawa. Al'imamu Nafi al-Madani da kuma al-Kufiyun, su ne Asim da Hamza da Kisa'i. In ma za ka ƙara a cikin ƙura'ul ashara, za ka ƙara da ainihin Khalaful Ashir da kuma Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa. To wa'annan guda shidan sun karanta mukhlasina alasmil maf'ul. To sannan Ahlus nafar shine da Abu Amr da Ibn Kathir da Ibn Amir, in ka kara da Yaqub, to su kuma wannan sun karanta illa ibadallahi al-mukhlisin, ya zama shi kuma ism fa'il. To idan mun ɗauki qira'an jumhur illa ibadallahi al-mukhlasin, wanda shine abin da mafi yawan ƙari'ai suka karanta, sai dai bayin Allah tsarkakakku tsabtatattu. Fa'ala hadha hum akhlasu lillahi ta'ala thumma akhlasahumullah. Sun yi ibada zalla, sun tsarkake ibada saboda Allah. To sakamakon haka su ma Allah sai ya tsarkake su, sai ya zaɓe su, sai ya wanke su, ainihin ya ba su wannan babban matsayi. To idan mun ce al-mukhlisin shine wanda suke masu ikhlasi, su ma ma'a hadha akhlasu li ikhlasihim. Saboda haka duk dai kira'o'in ma'anarsu tana komawa zuwa ga abu ɗaya. Sai ya ce ula'ika lahum rizqun ma'lum. Wannan ula'ika ismul ishara ne, yana komawa zuwa ga ibadallahi al-mukhlasin, wayancan bayan Allah tsarkakakku zababbu. Sai ya ce lahum rizqun, suna da wani abinci. Arrizqu ya tamil an yakuna malan wa ya tamilu an yakuna aklan. In aka ce rizik, ko ka ce dukiya ko ka ce abinci, amma nan abinci ake nufi, saboda za ka samu Allah subhanahu wata'ala ya ambaci arrizqu da ma'anan abinci. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Kaga arrizqu shine at-ta'am. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Kaga wajada indaha ma'kalan, ya samu duk lokacin da Zakariya alayhi salam ya shiga wajen Nana Maryam sai ya sami abinci tattare da ita. To a nan arrizqu ana nufin abinci, sai kuma Allah ya sifanta shi da cewa ma'lum, abinci ne wanda yake mai sanannen lokaci, kamar yadda na karanta aya wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Wannan yana daga cikin abu wanda yake mai faranta rai, a ce kana da dahir, kana da tabbacin lokaci kaza, kana da abinci kaza. Kenan ma'alumul waqti wal wujud, lokaci ne sananne kuma samuwarsa sananniya ce, babu latti a wajen kawo shi. Ko da kana jin za ka samu abinci, amma dai tsammani ne, ta yiwu a samu, ta yiwu ba za a samu ba, in ma za a samu ba lalle akan lokaci ba. To hankali bai gama kwantawa sosai ba.
To amma a ce abincin akwai tabbacin samunsa kuma a kan kari a lokacin da wanda yake son sa zai iya samunsa, to wannan babban abu ne. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa suna da rizqun ma'lum, wani arziki wanda yake ainihin sananne, abinci wanda yake sananne. Wani irin arziki ne? Wasu suka ce ayar da za ta zo jannat, aljannatai, to wannan su ne arzikin. Wasu kuma suka ce a wannan fawake shine aka fassara da aka ce rizqun ma'lum, suna da wani abinci mai sanannen lokaci, ƙayyadadden lokacin da babu latti a wajen kawo shi, sai aka ce fawake. Menene alfawake? Shine abubuwa na jin daɗi, abubuwa na marmari. Sai malamai suka ce a nan tun da aka kirayi abubuwan aljanna da suna alfawake, babu wani abin da ake ci saboda yunwa a aljanna. Duk abin da za a ci sunansa alfukaha, wani abu ne wanda yake na marmari, na jin daɗi. Ba na jin cewa yanzu za ka sa a yi maka tuwon dawa mai kuka ka ce za ka yi marmari. Kaga dai sai dai a ce za a yi maganin yunwa, ko a ga an kawo maka malmala uku a ce marmari zai yi. Kaga wannan an san cewa maganin yunwa ne. To amma da aka ka biya ka sai ayaba ko lemo, ba wanda zai cewa ka sayo abinci, kayan marmari sunansa. Wannan abu ne wanda yake sai an ji garau sannan za a ɗora shi domin farin ciki, domin walwala. To saboda ka duk abin da ɗan aljanna zai ci babu cin yunwa a ciki, babu bari mu yi maganin yunwa, sai dai a ci dan marmari ko ma menene. Malamai suka ce busasshensa da wanda yake ainihin ɗanyensa. Shi yasa Allah ya kira abin da suna fawake. Sai ya ce wahum makramun, wato usulubi sai alqur'ani. An ambaci at-talazzuzul jismani, sannan kuma at-talazzuz ar-ruhi. Yanzu dai ga kayan more rayuwa, taɓilashe mai daɗi, kwalan da makwalashe, abubuwa da jin daɗi. Kaga wannan daɗi ne na jiki, harshe ya ji garɗi kuma jiki ya samu kyakkyawan yanayi. To sai Allah ya ce wahum mukramun, kuma za a yi masu ta halin girmamawa da mutuntawa. Wannan kuma kaga shi jin daɗi ne na rai. Duk abin da zaka ba mai mutunci, in babu girmamawa a ciki, wannan abun ba shi da amfani. Yanzu misali abokinka da karenka, lokacin da karenka zai zo yana jin yunwa, za ka jefa masa loma tuwo ko ka jefa masa abinci, kaga wannan ka ciyar da shi, amma ba mutunta ba girmamawa a ciki. To amma shi abokinka za ka ce bismillah, ya zo ya sa hannu tare da kai ya ci. Ba wai cin abincin ne bi jin daɗi bai da ka mutunta shi baka ci ka rage ka ba shi saura ba. Saboda haka a nan akwai mutuntawa da girmamawa. To don Allah ya nuna mana cewa wancan abubuwan da ake ba su ba wai wato mai ake cewa kawai abin nan tashi ba nuri ungo, ba wannan ba ne ba. Abin ne tare da mutuntawa da girmamawa. Mutum mai mutunci ko za ka ba shi abu, in sai ka wulaƙanta shi, to gara ka riƙe kayanka. Shi yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku masu imani, kada ku ɓata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. Ungwa ka tashi kafiya na ce, ungwa da Allah ka dame mu wallahi, bari mu baka dai mu samu lafiya. To kaga zai karɓa, amma kuma dai ransa ba yadda yake so ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala yana cewa su yan aljanna ana ba su wahum mukramun, kuma ana mutunta su. Anan su suna mutunta juna su da kansu, mala'iku suna mutunta su, Allah dai halice su shi ma yana mutunta su. Muna fata Allah ka saka mu a cikin su. Sai ya ce fi jannatin na'im, suna cikin aljannatai waɗanda suke na ni'ima. Allah ya kawo abin da siga ta fa'il, ni'ima ce wadda Allah shi kaɗai ya san iyakarta. Ya ce ala sururin mutaqabilin, kuma suna kan gadaje suna masu fuskantar juna. Mafi yawa za ka ga 'yan aljanna Allah yana kwatanta zamansu ko dai a ce alal ara'ik ko ala sururin. Zai wahala ka ji an ce alal karasi, suna kan kujeru. Domin ita kujera wani lokaci yanayi ɗaya ne. Yanzu kamar yadda nake nan, kaga bai yiwa in kwanta a ciki, ba zai yiwa in kwanta a kai ba. To amma shi gado di da ga dama ka za ka yi, in ka ga dama ka zauna, In ka ga dama ka kishin gida, in ka ga dama ka tsuguna, duk yadda ka ga dama akan gado haka za ka yi. To shi yasa Allah yake sifanta zaman su akan gadaje, duk yadda ka so haka za ka yi. Mafi yawa kuma idan ka ga mutum akan gado ya mimmiƙe, to insha Allah komai lafiya kalau, komai fes fes. Idan ba fes fes ba, to ai ba zai iya zama ainihin akan gadon ba. To Allah sai yake cewa ala sururin, suna kan gadaje kuma mutaqabilina, suna ba su fuskantar juna. Wannan shi ma ni'ima ce akan ni'ima. Wannan shi yake nuna cewa an fahimci juna, ana son juna. Duk da inda za ka ji wani lokaci idan ya zama kai kaɗai ne tsinken raginka, kana tuno ‘ya'yanka ƙila a cikin wahala, ƙila matanka a cikin wahala, ƙila iyalanka ko iyaye a cikin wahala, to wannan daɗin za ka ji cewa ragagge ne a wajenka. Kai yanzu gashi kana jin daɗi, amma waɗancan ababen ƙaunarka suna cikin yunwa da talauci, to za ka ji wannan jin daɗin ragagge ne. To amma aka ce ga ka ga ‘ya'yanka kuna ganin juna, ga ka ga iyayenka kuna ganin juna, ga ka ga matanka kuna ganin juna, to wannan shine kamala ta fuskar farin ciki, ma'ana ba wanda yake cikin matsala cikinsu. Saboda haka kenan ana ɗebe ma juna kewa, babu kewa. Domin ko da ka kaddara a ce mutum ba shi da kowa a cikin waɗanda na ambata, a ce ba iyaye, ba mata, ba 'ya'ya, to kuma a ce ka ci ka sha kai kaɗai a cikin kewa, shi ma babu daɗi. La sama Allah a je a kulle mutum wajen wani kullewa, sai dai ka ci ka sha kai kaɗai tilo, ba wani abun kallo mai ɗebe kewa, babu wani ɗan uwa, to wannan jin daɗi shi ma ragagge ne. To amma a ce ka ci ka sha a cikin walwala, wannan shi yafi komai jin daɗi. Kamar yadda malamai suke cewa yanzu tsuntsu da za ka samu kanari ka saka shi a cikin keji, kullum ga gero, kullum ga ruwa, ga abin da yake so. To don Allah wata rana buɗe ƙofar kejin, duk abin da yake ci yana sha, wallahi da ya samu iska ya fita sai ga wani goron tashi, zai je yanzu ya wata ya samu ɗan uwansa su ɗebe kewa wa juna. To shi ya sanya jin daɗi na mutum ɗaya ba jin daɗi ba ne ba wanda yake ainihin wanda ya kan kama. To amma ya zama ga 'yan uwa, ga abokan arziki ana fuskantar juna, shi ma wannan jin daɗi ne akan jin daɗi. Allah ya ce yutafu alaihim bi ka'sin, ana zagayawa gare su da wani kofi. Alka'su malaman luga suna cewa ko ka ce ƙwariya ko ka ce kofi idan ya zamo akwai abin sha a ciki. Yamtin kofi ko ƙwariya sai dai ka ce alƙadahu ko al'ina'u. To amma idan balarabe ya ji ka ce alka'asu, to kawai ya san akwai abin amfani, akwai ruwa a ciki, ko akwai tsimi a ciki, ko akwai duk wani abin sha a ciki. To amma sai suka ce duk ƙur'ani idan ka jance alka'asu, to ana nufin gidauniya ko kofin da ya zamo giya ne a ciki. Nan ma da aka ce min ma'in, kawai ziyatul bayan ne, kawai inda an ce wa ka'asin ma aka tsaya, to kawai an san giyar aljanna ake nufi. Kamar yadda Allah ke cewa yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wato ainihin matasa wanda suke dawwamammu na cikin aljanna, yatufu alaihim, suna zagayawa tattare da su, yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abari, suna zagayawa da kofuna wanda suke marasa mariki da kuma kofi wanda yake mai mariki. Idan ka ji an ce alkub shine kofi wanda yake bashi da mariki, al-ibrik shi kuma shine wanda yake da mariki, al-abarik shine jam'i. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarik wa ka'sin min ma'in, da kuma kofi na giya ko gidauniya ta giya, la yusaddauna anha wa la yunzafun, ba sa yin ciwon kai tattare da wannan giya, sannan kuma ba sa rasa hankulansu. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa bayda ladhatin lisharibin, ita wannan giya giya ce farasal. Ladhatin suka ce ma'anarsa ladhiza, wasu suka ce wannan ladha masdari ne, ma'ana kaman ka ce daɗi ce. In ka ji larabawa sun sifanta abu da masdari to sun yi mubalaga. Yanzu idan ka ji balarabe ya ce rajulun adil, ya fi rajulun adilun. In ka ce adil, ya kai ƙarshe a wajen adalci.
To nan ma da suka ce ladda, wasu suka ce masdari ne, kaman ka ce wato ainihin a ladda da alladhu, to duk masdari ne. To amma idan ka ce ladhiza ko kuma ladhid, to ya zama ainihin mai daɗi. To amma wasu kuma suna cewa a larabce ana samun shi ya zo da suna ainihin ba masdari ba, ka ce ladhun, ka ce ladhatun, ka ce ladhidhun, ka ce ladhidhatun. To haka wasu ainihin suka ambata. Wasu ma suka ce a'a, akwai mahdufi muqaddar, kenan bayda'a zata ladhatin, fara ce sal ma'abuciyar daɗi, lisharibi ga masu shanta. A nan malamai suka ce a fakaice Allah subhanahu wataala ya woshe giyar duniya, domin giyar duniya ba mai daɗi ba ce ga mai sha. Ka kalli duk wani ɗan giya, wallahi ba za ka ga ya kurɓi giya yadda kake kurɓan soɓarodo ko Pepsi Cola ko Mirinda ba. Za ka ga idan ya ɗan kurɓa sai ka ga ya murtuke kamar ya sha wani mur, kamar ya sha wani maganin zaƙi da mai irin mai ɗacin nan. Wato ma'ana saɓon Allah ma dai sai an daure ba daɗi, haka za ka gani. Allah ka duba duk wani ɗan giya, ba za ka yana mata sha irin yadda kake shan soɓo ba. Wai kana sha kana annashuwa, kana sha kana raha, ba dai giya da burkutunta da takwalbata duk haka take. Kowace za ka sai ka sai an ɓata rai. To Allah sai yake cewa lazzatin lisharibin, ita wannan mai daɗi ce ga mashaya. Sai ce la fiha ghaulun, babu wato ainihin ciwon kai tattare ta. Wannan gaul malaman luga sun yi saɓani me ake nufi da gaul. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir ya rinjaye da cewa gaulun shine waj'ul batni, saboda ƙarashin ayat da zai zo. Ita wannan giya ta aljanna babu ciwon ciki tattare da ita, ma'ana idan ka sha ta ciki lafiya baka lafiya, a baki da daɗi kuma ciki ka zauna lafiya. Wasu kuma suka ce gawul shine abin da ake nufi da ciwon kai. Giyar duniya tana sa ciwon kai, musamman yadda ake cewa giyoyin hawa-hawa ne. Akwai wadda wai sai in kana sabawa a hankali a hankali, daga ma'auni kaza ka saba da shi sai ka ɗan ƙara gaba sai ka sha ma'auni kaza, daga nan sai ka ɗan ƙara gaba sai ka sha ma'auni kaza. Amma idan tashin farko ka sha ma'auni kaza, to kowace matsala za ta iya faruwa. To me zafi? Ba sai a je a sai sobo a sha ba a zauna lafiya, sai ka ce wani maganin rashin lafiya. To haka za ka gani ainihin wannan. To shi sa malamai suka ce a nan ana nufin babu ciwon ciki tattare da ita, ko kuma babu ciwon kai tattare da ita. Sai ya ce walahum anha yunzafun, kuma su ba a yashe hankulansu ta fuskarta. Annazfu shine yadda mutum zai sa guga ya ɗebe ruwan rijiya ga baki ɗaya. In ka ji an ce nazfu dam, ma'ana jini ya ta zuba har jinin jiki ya ƙare. To sai malamai suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta giyar lahira cewa ita ba ta yashe hankali, ashe kenan ita giyar duniya tana yashe hankalin ɗan adam ta raba shi da hankali. Shi yasa wani da ya sha ya ƙoshi, wani malami ya ce a daina cewa an sha an bugu, a'a akwai ran da za a bugu, a sai dai an sha an ƙoshi. To wani ya sha ya ƙoshi, shikenan sai ya zo yana ta mangar mangar sai ya faɗi, sai kare ya zo yana lasar bakinsa, sai ke cewa akaramaka Allahu kama akaramta ni, Allah ya mutunta ka ya girmama ka kamar yadda ka girmama ni. Wai kare yana shi bakinsa, amma saboda ya zare ba hankali sai ke makaran addu'a, yadda ya mutunta shi ma Allah ya mutunta shi. Dan Allah in ba giyar duniya ba, me zai sa dan adam yi wannan? Waninsu kuma ya sha ta ya koshi, ya zo zai yi bawali sai ya samu kofi ya tare ya cika, shi kenan sai ya alwala da bawalin, kuma ya daga kai da cewa Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni min mutatahhirin. Ina muka mutatahhirin? Kai da kai alwala da fitsari kuma ka ce mutatahhirin, ai ga muka zance ba abin da ma bai taso ba. To saboda haka dai Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ita giya aljanna tsabtatacciya ce, duk wannan tarkace. Shi yasa Ibn Abbas yake cewa a cikin wannan ayoyi Allah ya mai da martani akan sifofin giyar duniya, domin giyar duniya na farko dai zaka samu tana sa ciwon kai, kuma tana sa maye, kuma tana sa harawa, Kuma ga yawan sabawali, ka kalli mashayin giya, in dai zai sha ya ƙara sha, to zama bai same shi ba, dandanan zai tashi zai bawali, dandanan zai koma zai bawali. To kaga wannan ba kawai ya ishe ka aiki a ce baka samu hutu da zaka zauna ainihin ka huta ba saboda abin da ka sha. Saboda haka Allah ce wa indahum qasiratu tarf, kuma tattare da 'yan aljanna akwai mata masu takaita kallo. Anan malamai suka ce da aka ce qasiratu tarfi, ko dai su ɗin nan masu takaita kallon su ne a iya mazansu, to wannan ya nuna cewa su ma mazan aljanna tsala-tsala ne, kyawawa ne, masu ainihin kyau na ban mamaki, ta yadda matar mutum ba ta so ta ga wannan namiji in ba shi ba, kullum ba ta ƙoshi da ganin saboda tsalelen kyawun da Allah ya masa. To saboda haka kenan suna takaita kallo, ba sa kallon waɗansu maza sai nasu. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da ƙasiratu ƙarfi masu takaita kallon mazajensu ne, ma'ana saboda tsalelen kyawunta mijinta baya so ya kalli wata mata, sai zo ya kafa kujera ya ta kallanta, ita ma ta kafa kujera ta yi ta kallonsa. Saboda haka wannan ya kai ƙarshe ta fuskar samun kyakkyawan yanayi tsakanin juna. Wani za ga cewa lalura take kawo shi gida, in ba lalura ba to ya kwamace zai ta hira a waje, saboda matarsa ba tsafta, ba ta iya ado ba, ta iya komai ba, rigiza rigiza haka za ka ganta. Duk abin da zai sai mata na ado ba ta iya ado ba. Wallahi wata matar komai tsadar abin da ka saya ba ta iya ado ba, sai ka ɗauka cewa 'yar wanke-wanken gida ce, saboda rashin iya ado, duk tsadar lais, duk tsadar atamfa. To wata kuma sai ka samu cewa ba wai ma abin da shafi ado ba, tsabtar jiki babu, ba wanka, ba wanke kai, ba abin nan brush, haka take. To irin wannan sai ka samu magidancin ma bai fai so ya zo zauna gidan, tana magana yana ɗauke kai saboda ba ta wanke bakinta ba. Allah ya kiyaye. To su kun matan aljanna sun taƙaita kallon su a iya mazan su, kuma sun hana mazan su su yi tunanin wata za su kalla. Kuma Allah sai ya ce ainun, masu manya-manyan idanuwa. Nan iyin suka ce jami'ina al'aina, al'aina shine mace guda ɗaya mai ainihin manyan idanuwa, shine malamu suke cewa farin fat baƙin kirin. Allah ya samu dace. Allah ce ka annahunna baydun maknun, kai ka ce su wani kwai ne wanda yake alkintacce. A nan malaman tafsiri sun kai sun kawo wani irin tashbihi ake so a yi. Wasu suka ce a nan ana kwatanta su da ƙwanjimina. Ƙwanjimina shine mafi kyawun kallo ta fuskan ƙwayayen tsuntsaye, domin shi ba fari ba ne wanda yake fat, zaga fari ne mai sirkin yalo-yalo, kuma zagan shi yana ƙalli. To kuma ita jimina tana yi makwanta abin da sauran tsuntsaye ba sa makwayaye. Ita na farko kafin ta yi kwai sai ta je ta duba ma kyakkyawan yanayin wuri, wurin ma sai wuri da ya amsa sunansa, sannan kuma sai ta zuba gashinta mai laushi mai laushi a ƙasa, sannan idan ta yi kwan kuma sai ta lulluɓe shi da wani gashi wanda yake mai kyau. Kuma duk inda za ta tafi to kafin tafi sai ta rufe kwanta saboda duk wani abu da zai kawo masa barazana, sannan in ta zo kuma ta gyara shi. To shi yasa sai malamai suka ce a nan ƙur'ani ya zo da usulubin larabawa. Idan ba larabe zai kwatanta mace mai kyau sai ce yadda ka san ƙwanjimina haka take, domin launin fata su mazajen larabawa sun fi so a ce mace fara ce mai sirkin yalo-yalo, su kuma matan sun fi so a ce fari ne mai sirkin jaja-jaja. To wannan shine alifin abin yabo a wajen al'ummar larabawa, mace fara mai sulkin yalo-yalo, namiji fari mai sulkin jaja-jaja. To sai aka ce abin nan ka annahunna baydun maknun, su ɗin nan yadda ka san wani alkintaccen kwai, ma'ana yadda ka san kwan jimina, ga kalli ga kyawu ga ban sha'awa. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da baydun maknun shine wato ainihin kwanduwar kwai, domin idan ka duba za ga cewa akwai kwamsar kwai ta farko da za ka fashe, sannan ka samu wancan farin, sannan wancan kwanduwa wacce take yalwa. Ma'ana an alkinta su bayan alkintawa, alkintawa bayan alkintawa, ma'ana ba haka suke kawai available ba, sun samu kyakkyawan tsaro Da kyakkyawan kiyayewa. To idan mun ɗauki wannan ma'ana ta biyu, malamai suka ce wannan kinaya ce ta cewa duk matan aljanna 'yan mata ne wanda yake gabaki ɗaya ba su taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwa ba. To shine adam mai tafsiri ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah wanda suke nagartattu, ayyul mu'minina, wato su ne mu'minai. Sai ce istithna'un munqati'un, wani istithna'i ne munqati'i, ay zakarahu li yurattiba alaihi dhikra jazaihim. Allah ya ambaci wannan bayinsa na ƙwarai domin ya jeranta ambatan sakamakon su, bi qaulihi da ya ce ulaika wa ancananka, ya ce ila akhirih zuwa ƙarshe, lahum suna da fil janna a cikin aljanna rizqun ma'lum, wani arziki abinci wanda yake sananne, bukuratan wa ashiya, wanda ake kawo musu da safiya da kuma yammaci. Sai ya ce fawake, ya ce badalun au bayanun lirizqi, ko dai rizqun ma'lumun ɗin nan shine fawake, ko kuma ƙarin bayani ne na shi wannan abinci. Wa huwa ma yu'kalu talazzuzan, shine abin da ake ci domin jin daɗi, la li hifdhi sihatin, ba wai don kiyaye lafiya ba. Lian ahlul jannati mustaghnuna an hifdhiha, domin su yan aljanna sun riga sun wadatu daga cewa a zo a wani abu wanda zai kiyaye lafiya. Can ba a yin allurar rigakafi, ba polio, ba wani abin da zai same ka. Ai dama shi duniya da yake ba wurin tabbata ba ne ba, shi yasa za a zo a yi ta yan abubuwa a ce a yi rigakafi, a yi magani, saboda kada cuta ta shigo, ko kuma in ta shigo a fitar da ita. To su yan aljanna ba ko ɗaya. Yake cewa an hifdiha bi khalqi ajsamihim lil abadi, saboda su an halicci cikunkunan su saboda ainihin dawwama, saboda tabbata. Mun karanta a baya Ibn Kathir yake cewa kai da ganin cewa a yi yarinta, a yi ƙarfi, a tsufa, wannan ya nuna duniya ba gidan dawwama ba ne ba. Inda gidan dawwama ne, to ai tsufa yana rage jin daɗi. To kaga idan mutum ya tsufa kuma a gidan dawwama, kaga jin daɗi sai ya ragu. To amma ita aljanna saboda gida ne wanda yake na dawwama, babu maganan tsufa, yadda kake haka kake. Shi yasa wasu malamai suke cewa duk ɗan aljanna Allah zai yi shi da siga ta Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam, duk annabawa da Allah ya halitta mafi yawa zaka ga cewa gemu ya tsiro masu, amma Annabi Adam alaihi salam shi kwata kwata ƙwayar gashin gemu ma bata tsiro masa ba. Haka Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Kuma gashi kusan zira'i wajen 33, abin da ya kama da haka. In ka ce zira'i 33, wasu ma ko a ce 63, to kana jin tsawon falwaya nawa kenan. Ba wai dan fecici za a kai haka ba. In kai dan fecici me za ka mora? San game mai ga tsawo ga kwari, yadda za ka more sosai sosai ka ji daɗin abubuwa. Allah ya samu dace. To saboda haka shine wato ainihin jikunkunan su za a yi su ne domin dawwama ta har abada. Wahum mukramuna, kuma su ababen girmamawa ne da mutuntawa, bi thawabillahi, saboda wannan lada ta Allah subhanahu wataala, wato ainihin mai tsarki wanda yake maɗaukaki. Fi jannatin na'im, suna cikin aljannatai na ni'ima, ala sururin, suna kan gadaje, mutaqabilina, suna masu fuskantar juna, la yara ba'dhum qafa ba'dhin, sashen su baya ganin ƙeyar sashi, ma'ana kullum fuskantar juna ake yi. Yutafu alaihim, ana zagayawa akan su, ala kullum minhum, wato akan kowanne daga cikin su, bi ka'sin, da wani mazubi, ya ce huwal ina'u, shine ƙwarya, bi sharabihi, da abin da shi dan aljanna zai sha, min ma'inin, na daga giya, ya ce min khamrin, wacce take wato ainihin daga giya, yajri ala wajhil ardi, wadda take gudana akan fuskar ƙasa, ka anharil ma, kai ka ce koramu wanda suke ainihin na ruwa. Ma'ana kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin wata aya cewa fiha anharun min ma'in, Allah ya sa a cikin aljanna akwai koramu wanda suke na ruwa, na giya, na madara da sauransu. Saboda ita giyar duniya mun san haɗe-haɗe ne, to ita kuma ta aljanna yadda ka ruwa yana bulbulowa haka take bulbulowa fes garau, ba wani bashi bashi ba da a ce ana jin wani hamami tattare da ita. Saboda haka yake cewa lazzatin, ya ce bai za a fara ce sal ashaddu bayada, mafi tsanani minan labani, sama da nono, ma'ana farin giyar aljanna yafi na nono. Lazzatin, ya ce lazizatin, mai tsananin daɗi, lisharibi na ga mashaya, Bi khilafi khamri dunya, sabanin giyar duniya, fa innaha karihatun inda shurbi, ita abar kyama ce a wajen sha. Yace la fiha gaulun, babu ciwon kai tattare da ita, shine ce ma yagtalu uqulahum, wato abin da zai zamo ya lalata hankulansu, to babu wannan tattare da giyar aljanna. Wala hum anha yunzafun, kuma ba a yashe hankulansu saboda wannan giya din. Mai tafsiri ce bi fathi zai, a ce yunzafuna mabaniyun lil maf'ul, kenan ba a yashe hankulansu. Yunzafun mabaniyun lima lam yusamma fa'iluhu, wawun kuma shine na'ibul fa'il. Sai ce wa quri'a bi kasriha, al-imamu Hamza, al-imamu al-Kisa'i a cikin qurra'u sab'a su biyu sun karanta wala hum anha yunzifuna, su haka suka karanta min nazafa sharibu wanzafa, wato idan aka ce nazafa sharibu, mashayi yayi maye, wanzafa ko kuma wa anzafa, ko in aka ce nazafa ya zama thulathi, anzafa kuma ya zama alfin ruba'i. Ay yaskharuna, kenan ba sa yin maye, bi khilafi khamri dunya, sabanin giyar duniya. Wasu ma sun ce ma'anan yin zafuna har yanzu yana zuwa da cewa kuma ba a karar da ita, ma'ana duk daɗin abu in kana tunanin zai ƙare to za ka ji ba daɗi, to ita ba za su taɓa nema su rasa ba, ba sa ƙarewa. Kamar yadda muka faɗa ana cewa na zafal bi'ira, ya yashe ruwan rijiya da guga har ya zamo babu, to su giyar aljanna ba a yashe ta a kwashe a ce wata rana an nema an rasa. Allah subhanahu wataala sai ce wa indahum qasiratu tarfi, tattare da su akwai masu takaitaccen kallo. Wasu malamai suka ce abin da yasa aka ce wa indahum, aka ma so mu gabatar da aljarul majrur, ba a ce qasiratu tarfi indahum ba, sai aka so mu wa indahum dan a nuna hallan wartihalan, duk inda suke tare da matansu suke. Ma'ana saboda ƙaunar juna da san juna ba a so a rabu, duk inda suke ainihin tare suke da juna. Yace habisatul ayun, masu tsare gan wato idanuwa, ala azwajihin, akan mazan su kadai, la yanzurna ila ghairihim, ba sa kallon wa'ansu, ba sa yin duba zuwa ga wa'ansu wanda ba mazan su ba, li husnihim indahunna, saboda kyawun mazan a wajen su. Ainun, masu manya-manyan idanuwa, ya ce dhikhamul a'yun, masu manya-manyan idanuwa, sannan hisanuha kuma ainihin masu kyawu. Ka annahunna fil launi, kai ka ce su ta fuskar launi, baydun, ya ce lin na'ama, kwai ne wanda yake na jimina, makanunin wanda yake alkintacce, masturin birishatin, wanda aka rufe shi da gashi, la yasulu ilaihi gubar, ƙura ma ba ta isa zuwa gare shi. Wa launuhu wa huwa al-bayad, kuma launin shi wannan kwai din wanda yake fari, fi sufuratin, gauraye yake da yala yalo, shi ce asanu alwanin nisa, wannan shine mafi kyawun launin mata. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون.
Wannan shine al'adan Qur'ani ko da yaushe, bashiran wa nadhira. Duk lokacin da aka yi bishara to kuma sai gargaɗi ya biyo baya.
Duk lokacin da aka yi gargaɗi kuma sai bishara ta biyo baya. Allah subhanahu wata'ala yake yi kaito mana yanayi na 'yan aljanna. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, sai sashen su suka fuskanci sashe, yatasaaluna, suna tambayar juna. Qala qa'ilun minhum, sai mai fada daga cikin su ya fada ya ce inni kana li qarin, ni ya kasance ina da wani aboki. Yaqulu a innaka laminal musaddiqin, yakan ce shin yanzu kai tabbas kana daga cikin magaskata? A idza mitna wa kunna turaban, shin yanzu idan muka mutu muka zamo turbaya, wa idhaman muka zamo kasusuwa, a inna lamadinun, shin yanzu mu ɗin nan ababan saka mawa ne? Kala, sai ya ce hal antum muttali'un, shin ku masu tsinkayawa ne? Fattala'a, sai ya tsinkaya, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi a cikin tsakiyar wuta. Kala, sai ya ce tallahi, ina rantsuwa da Allah, in kitta laturdin, saura kaɗan ka halakar da ni, walaula ni'matu rabbi, in ba dan ni'imar Ubangiji na ba, lakuntu minal muhdarin, da na kasance a cikin waɗanda ake halartowa. Afama nahnu bimayyitin, shin yanzu mu ɗin nan masu mutuwa ne? Illa mautatan al'ula, illa in banda mutuwan mu ta farko. Wama nahnu bimu'azzabin, mu ɗin nan ba ababan yi wa azaba ba ne. Inna hadha lahu al-fawzul azim, ya ce wannan tabbas babban rabo ne. Limithli hadha, to saboda irin wannan, falyamal al-amilun, sai masu aiki su yi aiki. Allah subhanahu wata'ala ya hikaito mana yanayin 'yan aljanna da abubuwa na farin ciki bayan maganar abinci da abin sha da mutuntawa, sai kuma Allah ya wato ainihin ya hasko mana irin tattaunawarsu da hirarsu. Allah ce fa'aqbala ba'dhum ala ba'dhin, sai waɗansu sashe suka fuskanci ainihin sashe, ya tasa'aluna, suna tambayar juna. Wannan gabar tana nuna cewa 'yan aljanna ba wai kullum kana gida daga kai sai mata ba, a'a, kana fita ka je ka wataya, ka shakata. Abokai da aka yi addini a duniya, aka bi Allah a duniya, yadda ake zama a dandali, a zauna a majalisa, a sha shayi, a yi abubuwa na raha, to aljanna ma akwai wannan. Za a je a zauna a dandali ana tuno zaman duniya, ana tuno gwagwarmayar rayuwa da faɗi tashin abubuwa da suka faru. To saboda haka sai mai faɗa a cikinsu ya ce inni kana li qarin, ni fa na kasance a duniya ina da wani aboki. Waɗansu malamai suka ce wannan ƙarin da ake magana zai gaskata ga duk wani mugun aboki mara addini wanda saura kaɗan ya halakar da abokinsa. Allah ya taimaki abokin ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi dukkan shari'ar musulunci abin da ta yi umarni, ya samu aljanna. To wannan zai kasance tattaunawa ta kasance tsakaninsu. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce waɗancan mutane guda biyu na cikin suratul Kahf, wadrib lahum masalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, zuwa ƙarshen kissa, sai suka ce waɗannan mutanen su ake nufi. Idan ban manta ba, kissan mutane ne guda biyu wanda ainihin suna da gonaki, ɗayan mai bin Allah mai sallama ma Allah, ɗayan fajiri mai jiji da kai, mai ganin duk abin da ya samu a rayuwa da barasa ce, iyawarsa ce, ƙwarewarsa ce. To wasu suka ce waɗannan mutanen su ne ainihin ake ba da labari. Wasu kuma suka ce waɗansu mutane ne mu'ayyanai, wanda za ka cewa Ibn Kathir da waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun kawo kissa a cikin tafsiransu cewa waɗansu mutane ne guda biyu abokan juna. Wasu aka ce suna da kuɗi da suke haɗaka, kuɗi ne wanda a wata kissa cewa abin nan dirhami 8,000, a dinari 8,000, wannan yana da 4,000, wannan yana da 4,000. Saboda haka wata rana sai ya zama ainihin sun raba cewa kowa yanzu ya je ya gwada sa'a, sai ya gwada rabansa, ya kasuwancinsa, ya ga cewa me zai iya samu. To bayan kwana biyu sai ɗayan ya zo gun ɗayan yake cewa kai yanzu wane me kai da kuɗinka? Sai ce to me kake so ka ji? Sai ce to aini a cikin kuɗin nan nawa Na ɗauki dinari 1,000, na samu kyakkyawar gona na saya, saboda haka zan ci gaba da noma ta. Shi kuma ɗayan sai ya zo da dare salloli, ya addu'a ya ce, Allah, tun da abokina ya sai gona a duniya da dinarinsa 1,000, ya Allah, ni kuma wannan dinarin 1,000 zan je in sayi gonar lahira da shi. Sai je ya samu raunana talakawa marasa abinci, sai je sai raba musu. Shikenan bayan wani lokaci wannan abokin nasa ya sake dawowa, ya ce, wane, me kai da kudinka? Sai ce, to me kake so ka ji? Sai ce, ta aini dinari 1,000 a ciki na samu wata mata mai tsalelin kyawu na aura, kaji kaji kaji. To saboda haka wancan din ya zo ya yi sallolinsa, ya ce, ya Allah, tun da wane ya zo ya auri matar duniya da dinari 1,000, ya Allah, ni kuma ina nema ka bani ta lahira da nawa dinari 1,000. Shi kuma sai ya je wato ainihin ya ciyar da bayan Allah. To da haka da haka dai har ya zama dinari 4,000 duk sun tafi a wajen taimakon bayan Allah. To idan mutum ya yi abubuwa na ƙwarai, Allah yakan jarraba shi. To da ya zo kuma shi kenan sai ya talauci, ya zamo ya rasa abin da zai ci a rayuwa. Sai ya je yana ma wani aikin ƙarfi, sai ci gaba da wulaƙanta shi, ya ci gaba da ainihin takura masa. Sai ya tuno cewa ai shi yana da aboki wanda ainihin da can suna ɗanyen ganye, bare je wajensa. Shi wancan ya zamo haje haje, komai gashi nan, ga bayi, ga gonaki, ga kadarori. Shi da je samu bayin, sai ce, ina mai gida? Suka ce baya nan. Suka ce kaɗan jira, an jima zai zo. An jima sai gashi ya taho a cikin kasaita, yana ganin shi shikenan ya tashi ya tarbe shi. A wani, ya na ganka haka? Ce, wallahi ka je ga yadda rayuwa ta yi, na zo ne da Allah ka samu wani ɗan aiki ka bani wanda ainihin zan dinga yi. Sai ce, to shikenan, da sharaɗi, amma gashi kaza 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 kaza. A sai fara cewa, kai ina naka kuɗin? Ya ce, ai ni kuɗi na na nemi lahira da su. Ce, to shikenan, ka tafi, ba ni ba kai. Mu kaza kaza, ya dinga cika da batsewa yana kasaita. To saboda haka Allah ya ɗauki rayukansu ga baki ɗaya. To shine shi wancan wanda ya bi Allah ɗin, Allah zai masa wannan sakamako da aljanna. Shi kuma wancan wanda ya bujire, shi kuma ainihin zai kasance dan wuta. To shi wancan ɗin zai nemi cewa yana so a nuna masa wancan ainihin a lahira. Malamai sun ambaci abubuwa da dama, amma dai wannan kaɗan daga cikin abin da malamai suka ambata kenan. To saboda haka qala qa'ilun minhum, sai mai faɗa daga cikinsu ya ce, inni kana li qarin, ni ya kasance ina da wani aboki. Malamai suka ce a nan da ya ce ƙarin, yana nuna cewa aboki ne na ƙud da ƙud, bacci kaɗai zai raba su dare da rana, domin aka ce ƙarin kamar an haɗa su an ɗaure wuri guda. Shi ne ke cewa innal ƙarina bil muqarin ya qatali. Har suke cewa shi yasa aka kirayi ƙaho da suna alƙarnu. Duk inda ɗayan yake ɗayan na nan, inda ba laluran ƙila an karya wancan ba, amma dai tare suke fitowa, kuma in an mutu a mutu tare. Duk inda kaga ɗayan ƙawon to ka gano ɗaya. To shi yasa abokai na ƙud da ƙud ake so da su ƙorana, ko fulan ƙarinu fulan, wani abokin wani ne. To shi yasa ake ta inni kana li qarin, ni ya kasance ina da wani aboki. Daga cikin irin tattaunawanmu a rayuwar duniya, ya ƙulu, yana cewa, a innaka laminal musaddiqin, kai yanzu kana daga cikin magaskata da kake cewa wai idan an mutu akwai tashi, akwai lahira, akwai sakamako, akwai wuta, akwai aljanna. A innaka laminal musaddiqin, kai yanzu tabbas kana daga cikin waɗanda suke ainihin masu gaskiya. Malamai suka ce a nan da ya kawo a innaka laminal musaddiqin, ya kawo mu'akkidani, wannan ya nuna cewa ya shayi masa wa'azi, ya shayi masa gargaɗi, ya sha nuna masa ga abin da ya kamata a yi a rayuwa, ya sha nuna masa duniya ba gidan zama ba ce. To shi ne yake so ainihin shi ma ya nuna shakkunsa da rashin karɓar abin da aka faɗa. A innaka laminal musaddiqin, kai yanzu tabbas kai yanzu lalle kana cikin masu gaskiya. A idza mitna, cewa idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamo turbaya, wa idhaman, muka zamo kasusuwa, a inna la madinun, mu ɗin nan ababan saka mawa ne. Irin wannan ayoyi sun riga sun gabata. To lokacin da yake faɗa ma ƴan uwansa wannan, Qala hal antum muttali'un. Malaman tafsiri sun yi saɓani, wane ne yi wannan maganar? Wasu suka ce Allah subhanahu wata'ala shine ya ce hal antum muttali'un. To idan Allah ne ya ce masa haka a nan, ba wai shawara bace ba, kawai an ce masa yayi. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Haje zuwa ƙarshe da aka ce fa hal antum muntahun. Kaga ba a ce shin kaman tayi ake masu ba, ko a iya bari ko iya ci gaba. Kaga kawai intahu shine ma'anarsa, kawai ku daina. To sai suka ce a nan da aka ce hal antum muttali'un, in mun ɗauka tattaunawa ce tsakanin shi wannan bawan Allah da mahalicinsa, to kawai Allah yake ce masa duba ka gani. Ibn Abbas yake cewa duk wani dan aljanna in ma a cikin aljanna yake, akwai tagar da Allah ya masa zai iya leƙawa ya gano ainihin yan wuta, domin ya gane ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Duk inda kake in ka so ka ga wani, Allah zai tsinkayar da kai shi. To saboda haka wasu suka ce a'a, su abokan tattaunawa da aka haɗu a dandali ana tattaunawa, da ya ce masa inni kana li qarin, ni ina da wani aboki ga yadda muke tattaunawa, hal antum muttali'un, da Allah ko za ku zo mu je mu duba mu ga wani hali yake ciki. Wasu suka ce a'a, wannan magana ce ta mala'iku za su yi ma shi wannan da abokan zamansa, da yake ba abokan zamansa labari, ina da wani aboki a duniya, kunji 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 kunji. To sai mala'iku su ce hal antum muttali'un, to ko za ku tashi ku je ku duba don ku hango shi. To kuma dai menene a nan an ba da dama cewa a je a dubo a ga matsayinsa. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, yana dubawa sai ya gan shi a cikin tsakiyar wuta. To a nan sai aka ce fattala'a mutum ɗaya, fara'ahu mutum ɗaya. To idan mun ce a dandali suke suna tattaunawa, ce aka yi hal antum muttali'un, to su sauran sun ki tashi ne su je su dubo, sai shi kadai ya duba saboda abokinsa ne, don ba ce wato fattala'u ba fara'auhu, sai aka ce fattala'a, kuma can an ce hal antum muttali'un. To wasu malaman tafsiri suka ce abin da yasa aka yi ifradin damiri da umarni, domin asalin abin ya shafe shi shi kadai. Fattala'a fattala'u ma'ahu, fara'ahu fara'auhu, yana dubawa su ma sai suka duba tare, yana ganin shi su ma sai suka gan shi gabaki ɗaya. To amma abin da yasa a nan aka keɓance shi da ambato, saboda ana magana akan wasu mutane guda biyu da suka zama ainihin abokan juna, ishara akan shi zai nuni zuwa ga su ma abokan sun je sun duba. To amma wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka nuna cewa a'a, shi kaɗai ne yayi sha'awar ya duba, kamar yadda za mu gani mai sharhi yana nuna cewa shi kaɗai ne alifin ya duba. To Allah subhanahu wataala da yake cewa fattala'a, da ya duba, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi a tsakiyar wuta. Kala sai ya ce tallahi, ina rantsuwa da Allah, in kitta laturdin, ka kusa ka halakar da ni, saura kaɗan. Ma'ana wannan yana nuna cewa na farko sun yi shaƙuwa ba ta wasa ba, kuma ƙarshe-ƙarshe shi wannan muminin ya gano shawarar wancan da yake ba shi su tafi akan yanayi ɗaya, gurgo shawara ce, sai ya kauce. Ma'ana da ya so ya dawo daga rakiyar ra'ayinsa na ƙwarai ya bi wancan gurgo shawara, amma Allah sai ya taimake shi, sai ya zama ainihin bai bi shi ba. To sannan wannan yana nuna mana lalle ‘yan uwa, ka yi ƙoƙari ka zaɓi aboki mai addini. Wannan yana nuna mana tasirin aboki a wajen aboki. Abubuwa biyu, da matar aure da aboki, ba mai tasirinsu a duniya. Za ka ga cewa sun canza mutum daga hali zuwa hali. Za ka iya ganin wani da kaza ba ɗabi'arsa ba ce, ba halinsa ba ne ba, amma sai ga cewa aboki ya yi tasiri a kansa, kaza ya zamo ɗabi'arsa, kaza ya zamo halinsa. Za ka iya samu kaza ba ɗabi'ar mutum ba ne, amma sai ka samu cewa ra'ayin matarsa ya ja shi. Wal iyazu billah, akwai mata da yawa da aka ce sun ja mazansu zuwa ga wani addini da ba da musulunci ba. Ya zo ya aure ta yana musulmi, maimakon a ce Shi ya jawo ta, amma Allah kiyaye sai ya zamo cewa ta janye shi. An yi irin waɗannan abubuwa. To wannan biyun suna tasiri. Ka yi kaffa kaffa, ka yi a hankali a wajen harkar aboki da kuma ainihin mata. An nuna min lokaci, sai dai mu tsaya a nan. In Allah ya yarda za mu ƙarasa a gobe. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Abinda mu kuskure muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din.